Barka da warhaka. Kaɗan daga cikin tarihin Kanal Mamadi Doumbouya wanda ya yi juyin mulki a Guinea jiya. Kamar da BBC yanzu minti 5 kenan da suka aza bisa shafin su bayan sun yi bincike sun kwarmato kanal ɗin sojin wanda ya yi ma Alpha Conde juyin mulki. BBC na cewa a cikin wuraren da kanal ɗin ya halarta wajen yaƙi, ya halarci har ya taɓa zuwa Afghanistan. Lalle ya yi yaƙi a ƙasar Afghanistan, ya yi yaƙi a ƙasar Cote d'Ivoire, ya yi yaƙi a ƙasar Isra'ila, ƙasar haramtacciyar ƙasa Isra'ila ta Yahudawa. Ya yi yaƙi a abin gami ake ce Burtaniya, Ingila kenan, kuma a Gine ma ya fafata. Kannan kuma kanal ɗin ya jagoranci, ya zama gwarzo ne a aikin soji, ya ƙware sosai a fagen aikin soji. Kanal ɗin kuma waɗannan ayyuka a cikin duka nasara ya yi su, ma'ana duka ayyukan dai a cikin nasarori duka ya yi su. Ya yi aikin soji, ya yi yaƙi a ƙasar Afghanistan, ya yi yaƙi a ƙasar Cote d'Ivoire, ya yi yaƙi a ƙasar Isra'il da ƙasar Burtaniya da sauransu. Kannan kuma shi ne kumanda dakarun na musamman a ƙasar Gine. Sannan kuma ya samu horo soji mai yawa a ƙasar Horanshi kusan shekara 15. Kusan shekara 15. Mafi yawanci horon aikin sojin shi ya samu horo sosai a ƙasar Horanshi wajen aikin soji, inda ya kwashe kusan shekaru 15. Sannan kuma yana da shekaru 41 a duniya, kenan yana da shekarar shi 41. Ana iya sa shi, ana iya cewa matashi ne. Kanal Muhammad Doumbouya wanda ya jagoranci juyin mulki a ƙasar Gine, kuma ya bayyana cewa nan ba tare da ɓata lokaci ba za su kafa sabuwar gwamnati da za ta jagoranci gwamnatin riƙon ƙwarya ta mulkin soji a ƙasar ta Guinea Conakry. Tuskulle Nijar, da fatan alheri, muna yi muku fatan alheri, muna muku barka da dare. Muna fatan Allah ya ta da kowa lahiya kuma Allah.